Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin mai suna Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda gidan TV mai albarka mai suna RM Hausa TV ya ɗauki nauyin kawo muku. Inda za ku kasance da Hafsat Faruk Turaki a cikin shirin. To masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ma sunan shago.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo da sauraro, ina muku fatan alkhairi, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko sunana Kamilu Lawan Zakari. Sannan ina aiki, ina wannan kasuwanci a ƙarƙashin wannan kamfani namu na Sheikh Zakariya Bookshop, wanda yake a kasuwar Kurmi kan titin Baba Kusa.
Ga shi dai a wannan shago naku kuna hada-hadar littattafan musulunci. Ko za ka faɗa mana irin nau'in littattafan da kuke da su?
Eh, muna da nau'in littattafai iri daban-daban, kama daga manya zuwa 'yan ƙananu har irin na 'yan Islamiyya. Muna da irin Majmu'atul Fatawa, Fathul Bari, Umdatul Qari, Aunul Bari, Shu'abul Iman, da dai duk waɗansu manyan littattafai yawanci muna da su. Sannan muna da 'yan ƙasa ƙasa irin na 'yan Islamiyya kamar irin su Bulughul Marami, Riyadus Salihina, irin su Umdatul Ahkam, su Matanur Risala, su Izziya da shauransu haka. Sannan muna da ɓangaren na fiƙihu haka, muna da a ɓangaren fiƙihu muna da irin su Muktasar Halili, muna da su Sharhu Sagir, muna da su Mudawwanatul Kubra da shauran dai littattafai na fiƙihu haka wanda ya danganta da na Malikiya da kuma na Shafi'iyya da sauran mazhabobi da muke da su.
Shin daga ina kuke shigo da littattafan ku?
Eh, littattafan muna kawo su, waɗansu akwai wanda ake bugawa a nan. Sannan muna kawo mafi ƙarfin littattafanmu daga Cairo ne, Misira. Sannan waɗansu kuma muna kawo su daga Lebanon, Beirut kenan.
Kuna production ne ko kuma iya shigo da su kuke yi?
Eh, iya shigowa da su muke yi, ba ma production ɗin littafi a nan.
To wane irin nasarori aka samu dangane da wannan kasuwanci?
Eh, nasarori kam gaskiya ana samu sosai, domin duk abin da ɗan adam yake buƙata na rayuwa ko na rufin asiri, to wannan sana'ar ba abin da ba ta bayarwa. Duk irin abin da mutum ya sani na tara kuɗi ko na rufin asiri, to duk wannan sana'ar tana badawa.
Wane ƙalubale ne ya fi ci muku tuwo a ƙwarya?
Eh, ƙalubale ba zai wuce na kamar copyright da waɗanda suke yi suke samu ba. Duk da dai ni bana harkar bugu, amma dai babban abin da yake ba da ƙalubale a ciki shine masu yin copyright, to suna fuskantar wannan ƙalubale. Ka kawo littafi wani ya ɗauka ya buga ba tare da izini ba. To wannan shine mafi girman ƙalubalen da ake samu.
Ta ya ka shiga kasuwancin littattafai?
Eh, to wannan kasuwancin littafi zan ce kamar gada na yi, domin tun daga kan kakana da mahaifina na taso na tarar suna yin wannan harkokin. Ni ma na shiga ta wannan layi kenan, ta layin iyayena kenan. Duk da dai ba ita ce sana'ata ta farko ba, domin na taɓa yin waɗansu sana'o'i a baya.
Sai aka dawo.
Daga baya kuma sai na dawo harkar da ake yi a cikin gidanmu.
To ya kake ganin yanayin hada-hadar littattafai a yanzu duba da shigowar kafofin zamani?
Eh, kafofin zamani gaskiya ba su ba da wata matsala zan ce sosai ba. Sakamakon su littafi wa'inda akwai irin littattafan da ake samu a hannunmu, wanda su kuma a kafofin sada zumunci wanda ake da su na zamanin intanet, akan samu shigar da waɗansu abubuwa waɗanda babu su a cikin irin littattafan da muke kawo. Kamar Yahudawa sukan shiga cikin littafi iri kaza, su ɗan ƙara wani abu ko su rage wani abu wanda suke ganin ya yi musu daidai, ko suna jin daɗin cewa abu kaza yana ba su matsala a cikin aƙidunsu. Domin kuma yawancin littattafan da muke da su akwai hukumomin da suke musamman Azhar, suna sa ido akan kowane littafi wanda za a buga a shigo da shi. To so da yawa za ka ga mutum ya yi ɗauki littafi a intanet ya karanta, amma dole zai buƙatu ya zuwa siyan littafi irin wannan wanda muke da shi, domin shi mafi yawancin littattafan suna ƙarƙashin hukumar Azhar ne. Wannan jami'a ta Misira take Cairo.
Ya kake ganin mahimmancin karatun littattafan addinin musulunci a wannan zamani?
Eh, to gaskiya dai akwai ƙalubale na ɗalibai ba kamar a baya ba.
Saboda ɗaliban da ake da su a da, za ki ga suna samun damar siyan littafi. To amma yanzu saboda yanayin tsadar rayuwa, to mafi yawanci gaskiya sun ɗan ja baya da siyan littafi, amma dai gaskiya har yanzu harkar littafin tana tafiya yadda ya kamata.
Kowane irin gudunmuwa wannan kamfani naku, kamar yadda ka faɗa, yake ba wa jiha ta fannin gina matasa?
Eh, aƙalla wannan kamfani namu muna ɗauke da mutane aƙalla mun kai kusan 15 wayanda suke a ƙarƙashin wannan kamfanin, ko 16 ma. Sannan kuma akan ɗauki nauyin waƴansu yara haka su je makaranta, ko kuma marasa lafiya haka waƴanda ake tare da su na yau da gobe, ko kuma marayu. Idan shekara ta yi, akwai abin da kamfani yake cirewa ya ɗauki nauyin yara wurin yi musu ɗinkin sallah da sauran abubuwan da ya kamata, musamman cikin azumi haka lokacin da ake da buƙatuwa.
Wa kanka ne.
Gaskiya ne. Duk wani cigaba da ake sa rai wai ɗan adam yana iya samu, to ni na same shi akan wannan sana'a. Na mallaki gida wanda yake mai girma, sannan na mallaki abin hawa, sannan na mallaki rumfuna, sannan na mallaki kai a bana ma na je aikin hajji, kuma ina sa ran Allah ya taimake ni wannan azumi mai zuwa zan je umara. Daidai gwargwado, alhamdulillahi, ba abin da za mu ce da wannan sana'a, domin duk abin da wani yake iya yi da kuɗi in dai na rayuwa na yau da gobe ne, to insha Allah muna iya yin shi ba tare da kuma mun samu takura ba.
To, kamar yadda ka faɗa, littattafanku ba iya jihar Kano da ta tsaye suka tsaya ba, Najeriya ma kuna fita da su sauran wasu ƙasashe. Ko?
Ƙwarai da gaske.
To, kamar misali, idan ka san yanzu kasuwanci ya canza, mutum yana daga inda yake za ku iya kasuwanci da shi, ku tura mai da kayan ku. Kuna yin haka ko kuma dole sai mutum ya zo?
A ai yanzu kasuwanci idan ka ce za ka mai da shi irin yadda iyaye suka yi, to ai ba za a samu ci gaba ba.
Ba za a yi ba.
Akwai waƴanda har yanzu ban taɓa ganin fuskar su ba. Sannan muna yin mu'amala ta miliyoyin kuɗi tare da su. Ban taɓa ganin fuskar su ba, amma ina mu'amala ta miliyoyin kuɗi da su. Muna da mutane a Kamaru wanda muke aika wa kaya, muna da su a Benin, muna da su a Nijar, sannan muna da wasu a Chadi. Da dai sauran ƙasashe dai haka, duk akwai waƴanda muke mu'amala da su ta waje kenan. Sannan a cikin gida muna da mutane a Ibadan, muna da su a Lagos, muna da su a Osogbo, muna da su a sauran dai jihohi, Katsina, Zamfara da Sokoto. Duk muna tura kaya su Jigawa haka, duk muna tura kaya. Waɗansu kuma suna zuwa da kansu saboda kusa da suke da mu. Kamar mutanen Katsina suna zuwa da kansu, mutanen Zamfara su ma suna zuwa da kansu, wasu kuma ba sai sun zo ba saboda yanayin tsaro na hanya. Mukan tura musu da kayan saboda hanya ta zamani wacce muke amfani da ita.
To, wana ko akwai wani albishir da kake da shi wa kwastoma dangane da nau'in, maybe akwai kayan da kuka shigo da su wanda wasu daga cikin kwastoman su ba su sani ba? Sannan akwai wani shiri da kuke nan gaba na zamanantar da kamfani?
Eh, mukan zamanantar da kamfaninmu ta hanyar kafafen sada zumunta na zamani. Mukan yi wannan layin. Sannan kuma akwai littattafan da muke sa ran za su zo in sha Allah rabbi nan da wata ɗaya, ƙarshen watan 11 kenan in sha Allah rabbi akwai sababbin littattafan da muke da su. In sha Allah suna hanya za su zo. Ga duk mai buƙata, to sai ya shiri, sai ya garzayo domin ya kwashi garaɓasa.
To, wanda ya kalli program ɗin nan kuma yana so ya mu'amala da kai, to shi ta wace hanya zai same ku?
Eh, akwai hanyoyi ta kafofin sada zumunta, kamar muna ba da lamba ta WhatsApp haka, wanda gaskiya ita ce hanya mafi tsaro wacce mu muka yarda da ita yacce muke gudanar da mu'amalolinmu, domin tana da sauƙi na gurin hada-hadar komai. Sannan kuma duk wanda za ka yi magana da shi kana da lambar shi, saboda gudun masu zuwa su yaudari mutane akan musamman Facebook. Za a ɗauki lambar ka a yi amfani da ita ba daidai ba. Amma shi WhatsApp kana da lambar mutum. Ko da a Facebook mutum ya gani ko a Telegram da sauran kafafen sada zumunta, to mukan yi ƙoƙari ya shiga layinmu na WhatsApp domin me? Mu san da wa muke magana, ga location ɗin mu, ga inda muke, shi ma mu san ga yadda yake, domin duk wanda za ka yi harka da shi, ka yi harka da shi bisa amana, bisa gaskiya.
Ba ka faɗi lambar ba.
Ita Muna amfani da lamba 080 39 23 40 40. Sannan akwai wata ma 080 53 7709 47. Wannan su ne lambobin da muke amfani da su na ɓangaren kasuwa kenan.
Mun gode.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Sunan shagon za ka sake faɗa?
Wannan shagon shine Sheikh Zakariya. Sunana kuma Kamilu Lamin Zakari.